Yauwa, yanda ake cike wannan tallafi na grant ɗin shine, bayan an shigo shafin, to idan aka duba daga nan ga inda aka rubuta surname. Surname shine sunan mahaifi kenan. Misali a shigar. Sai wajen other name sai a rubuta suna wanda ba first name. Sai wajen email address sai a sa email address. Idan ba email address, za a iya haɗa suna, misali haka sunan wanda za a cikawa. Misali wannan Hadiza Abdullahi, sai kuma a sa ko farkon lambar wayarta ne a wajen, misali 081 38, sai a sa @gmail.com. Amfanin wannan ɗin, da zarar an tashi buɗe Gmail, za a iya buɗe Gmail da wannan ko ba a sami irin sunan ba. To kaga ai kenan mutum yana da Gmail kenan. So sai abu na gaba, wajen gender ya zaɓa male ko female. Sai wajen address, nan ma sai a shigar da address. Misali. Yauwa, bayan an zaɓa sai wajen state ɗin nan. Wajen state ɗin nan shine yake ɗan ba mutane matsala. To za a danna kansa dai kamar haka. Idan bai fito ba, a yi refresh na browser. Idan kuma ka ga bai nuna ba kwata-kwata, to ka sauya browser, ka yi da Chrome ko a nemi Kiwi browser ko Firefox, duka suna yi kuma za su yi cikin sauƙi in Allah ya yarda. Sai a zaɓi state. Bayan an zaɓi state sai a ɗan jinkirta kaɗan, sannan sai a danna nan, to za ka ga local government ta fito. Amma daga zaɓen state in ka zo aka zaɓi local government, to ba za ka ga wajen ba. Saboda haka sai a duba. Yauwa, bayan an zaɓi state sai nan wajen disability ɗin nan sai a shiga, sai a zaɓi no. Sannan sai wajen BVN, nan ma sai a sa BVN kamar haka, misali a rubuta BVN ɗin. Bayan an sa BVN sai abu na gaba wajen date of birth. To wajen date of birth ma yana ba mutane matsala. Wasu sai su yi tunanin kamar rubuta za su yi, to ba rubuta ake ba. Nan wurin za a fara dannawa. Idan an danna nan zai kawo ka, sai ka duba ga a wane shekaru ake. Idan nan duk ba ga shekarun da ake ba, to sai a ƙara danna kansa. Bayan an danna zai ƙara kawowa wani wajen. Shi ma duk babu, sai a ƙara dannawa haka har sai an zo daidai shekarun da ake so. Misali idan ka ƙara dannawa kamar haka, misali ka ƙara dannawa kamar haka, shi ma zai fito. To kuma yanayin yadda shekarun yake za ku ga daga kaza zuwa kaza. Misali nan daga shekaru 1990 har zuwa 1999. Kaga idan kana ciki, idan shekarunka 1992 ne ko 1993, to nan za ka shiga domin ka zaɓa. Nan kun ga duka babu su, so sai ka ƙara dannawa domin ka zaɓa. So kun ga daga 1990 zuwa kuma yanzu muna so mu zaɓi 1990, ko in ce 1980 ne. So sai ka dai ƙara haƙuri ka ƙara dannawa. Sai wajen ya buɗe, ko kuma ka yi amfani da wannan arrow ɗin domin ya kawo ma na gaba kenan. Ko kuma bari mu yi da wannan, shi ne zai dawo da kai baya. Yauwa. Kun ga 19 wannan ne, kun ga kenan za ka shiga daga ko wannan ne 1980, sai ka duba shi a hankali. Yauwa, za ka shiga nan ne idan ka shiga, to kun ga ga 1980 sai ka zaɓa. Sai wata, watan nawa ne? Watan 11 ne, sai a zaɓa. Sai rana, ranar nawa ce? Ranar 23 ce, sai a zaɓa. To daga nan kun ga ka wuce nan. Sai nan wurin wajen banki sai a shiga. To suna da yawa bankunan, saboda haka sai ka duba a hankali. Kowane banki kusan kowanne akwai shi. Opay ne nake tunanin kawai babu shi. Opay ne babu shi, amma kusan duka bankunan akwai shi. Kowane banki akwai su PalmPay da sauran kowane banki. To sai ka duba a tsanaki dai saboda kar ka zo ka yi ta duddubawa ka rasa bankin naka. In dai ka duba in sha Allahu bankin ka akwai shi. Opay ne kawai dai na iya bincike na dai ban ga Opay ba gaskiya. Yauwa, GT Bank gashi nan ka zaɓa. So sai wajen account number, sai ka rubuta account number a nan wajen. Sai a rubuta misali haka account number take, sorry. 0 8 0 8 8 8 2 5 gashi 4 6 4 7 4. Yauwa, sai account name, sunan da yake kan account kenan, sai a rubuta. Yauwa, bayan nan sai a duba daga nan ga business sector. To a wane ɓangare business ɗin yake? Misali ICT ne, trading ne, waye duk gashi nan sai a zaɓa. So a trading ɗin wane ɓangare abun yake, business ɗin yake, sai a duba gashi nan. Misali tailor ko shoemaking sai a zaɓa misali. Sai nan wurin sai ka shiga, kawai kana buƙatar yin investing idan an baka kuɗin nan ko wani abin da ya ka sa yes. So sai nan shine value na business ɗin naka. Business ɗin naka wane value yake da shi, kamar jarin ka ya kai kimanin nawa misali. Saboda idan ka sa mai yawa ƙila su ga kamar kana da kuɗi ai ba su baka tallafi ba, kuma ƙananan kasuwanci ne. Misali za mu sa 15,000. So daga nan kawai kenan ka kammala cike komai. Ka ɗan duba ka ga akwai abin da ka yi mistake, saboda idan aka yi mistake aka cike ba daidai ba, to ba a gyarawa, sai a duba a gani.
Daga nan kawai sai a danna submit. Bayan an danna submit, daga nan shikenan, gashi nan kun ga yayi submit. Nan shine yanayin da zai nuna ma idan aka yi submit, shikenan kana daga cikin wanda suka nema.